أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin guda biyu, ko ku yi magana ta WhatsApp, ko ku kira namba, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 6153, 090 62 17 6153, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ka biyo ko za ki biyo, da an miƙo titin straight za a tarar da wani guda ake suya, ana ci da shi Madalla Suya. Ana gota shi akwai Lailasto, ana gota Lailasto akwai wasu masu da doya dankali, to muna nan dab da su. Akwai ƙato plaza mu tana nan, ana ci da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Idan kuma ta Maiduguri za a biyo, ko za ki biyo ko za ta biyo, ko ma waye ne, insha Allah ana karyo kwana za a yi tozali da babbar plaza ta Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta akwai wani Marsasto, to jikin Marsasto ta plaza take, sunanta Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex, ƙarƙashin bene daga ciki. Yan uwa masu albarka, duk wanda ya zo, insha Allah za ka zo za ka yi bayanin matsalar ka ko za ki bayanin matsalar ki, kowace iri ce, za mu ba ku shawarwari. Idan kuma ya kama za a haɗa da magani. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta, ga waɗanda suke sabbin shigowa wannan shafi na mai albarka, wato Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam, za su kar a manta su mana subscribing, su yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi wato adatu sirriya, wato masturbation, ana kuma da Hausa ana ce da shi wato istimna'i, duk da dai kalma ce ta Larabci. A makon da ya gabata mun yi bayanai akan abin da ya shafi wato adatu sirriya, wato istimna'i, masturbation, kuma mun kawo wasu abubuwa guda huɗu a dunkule. Na ce insha Allah za mu fashin baki a sati mai zuwa biiznillah ta'ala, za mu yi bayani akan abubuwan da muka yi bayani akan su. Na farko akwai tatasabbabu li nafsika bil adha, mun yi bayani, mun kawo shi a dunkule. Sai kuma tawajihu mashaki fi amalika, sannan kuma mun kawo indama tasbihu ajizan al qadhaf, sannan kuma mun kawo kathiru ma tafakkaru fil istimna. Wayannan abubuwan guda huɗu mun kawo su a dunkule. Mun ce insha Allah wannan mako mai albarka za mu yi bayani akan abin da ya shafi ma'anar wayannan wato abubuwa guda huɗu da muka yi bayani. Muhimmai abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci ga duk wanda Allah ya jarbe shi da istimna'i, lalle ya tsaya ya saurari wannan da idon basira domin ya fitar da kansa daga fada ko kuma daga cikin wannan musiba ta aikata istimna'i, wato zinar hannu, ko kuma mutumin da yake sha'awa ko wacce take sha'awar ta afka ta fada kanta, gaskiya ta kiyaya. Za mu ɗauki su ɗaya bayan ɗaya. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu yi bayani a kansu, kar a manta a mana subscribing, yana da matuƙar muhimmanci mu yi a yi sharing da liking domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wato na ɗaya, ta tasabbabu li nafsika bil adha, wato za ka sabbaba kanka cuta. Duk mai aikata istimna yana haddasa kansa cuta. Ajal hunaka ba'd al ashkhas, wato ba abin mamaki ba ne, ko kuma sau da yawa za a samu sashen wasu mutane suna alladhina yumarisuna artis sirriya, wanda suke wato aikata wato istimna'i li darajatin huduthu isabati ladaihim, wato wani matsayi ne wanda za su iya haddasa kansu da kansu wasu cutuka da kansu, ba wani ya samu su ba. Wa hadha ma yashiru ilaihi Tobias Kulahir.
Wato wani shahararren likita ne wanda ya nuni akan wannan, ya ce duk mai aikata istimna'i to gaskiya yana jazawa, yana haddasa kansa wato wata cuta wacce shi kansa zai rasa gane makamarta, balantana ne magani. Wa huwa tabibun, wato shi likita ne ƙwararre, muktassin fi masalikil bauliya fil jami'ati Sosar Illinois. Wato shi likita ne wato wanda yake ya keɓanta, bi ma'ana ƙwararre ne akan matsalar wato mafitsara. Kuma a ga jami'ar da yake nan ana ce ta Sausar Illinois, sunan jami'ar kenan a ƙasashen Turai. Kun ji ga abin da kafiri fa ya faɗa akan abu masu aikata istimna'i. Qad takunu hadhihi isabat, wato wannan abun da zai iya shafar wato mai istimna'i, allati tatahaddasa anha bi basitati tahijatin jaldiyya, wato abun da zai iya faruwa a fatar wato jikinsa, aw bi taqid, ko kuma ya ga fatarsa ta jikinsa ta iya canzawa, wa khuturatu ba'd halatin, wato zai iya haɗuwa da wani haɗari na wasu matsala, kal isabati bi mardi, wato Peyronie's disease, wato wata cuta ce wata ke iya samun wato azzakarin mutum. Wa huwa tarakum litarasi fi jaldil qatib, wato wata cuta ce za ta iya zuwa ta faru ko kuma ta sami wato azzakarin namiji ko kuma farjin mace. Alladhi yakun natijatu isti'mal daqt al-mufrid asna'u mumarasat al-adat sirriya, wato wanda wannan abu yana faruwa ne yayin da mutum yake aikata istimna'i bai daina ba, to gaskiya zai iya kamuwa da wannan cuta. Cuta ce mai haɗari. Kun ji ga abin da wani arne, wani likita ƙwararre na duniya ya yi bayani a kai. Sai na biyu, wato tawajo mashakil fi amalika, za ka fuskanci wato matsaloli a wajen aikinka. Kowa riga san aiki, babu yadda za a ɗauki yaro ya zamanto cewa ina biyan sa haƙƙinsa, ya zamanto yana makara, ana samun dai matsaloli. Sai ce larubama asbahat tulazima fi ushbatin adallu usbu min ajli mada'abati nafsika badal khuruj wal iltiqa'i bil asdiqa. Wato sau da yawa mutum zai iya waye gari zai lizimci wato kowane sati ana samun wata matsala, ko kuma yana mutum ne wanda yake aikata istimna'i a koda yaushe, min ajli mada'abati nafsika, wato tare da wasa da kanka, bi ma'ana istimna'in, badal khuruj, sabanin ka zo ka zauna gida kai kadai, dole za ka riƙa tunani har ka iya jefa kanka a cikin wannan dama kana tare da shedan ya iya sa ka je kai wannan abun. Maimakon ka je ka yi abin da zai amfane ka, ko kuma ka je ka haɗu da abokananka mutanen kirki wanda za ku, ko ƙawayenki mutanen kirki wanda za ku yi wani abu wanda za ku ƙarar da junanku. Aw annaka asbaha tasillu ila ijtima'at muta'akhkhara bida'i marasata artisiriya, ko dai ka je ka yi wannan, kuma a'a, ka yi ƙoƙari ka je ka haɗu da al'umma wanda za ku iya taimakekeniya, ku taimaka junanku. Ya ƙulu Arayik, wato wani shi ma shahararrun likita ne, ga abin da yake faɗa, bi annaka iza wajadtu bi an adatika asbaha tadurru bi hayatika ijtima'iyya, wato wannan istimna idan baka daina ba za ka iya samun kanka ka waye gari kana tattare da cuta ta wato ta jama'a, mutane za su tsane ka. Bi annaka iza au bi amalika, ko kuma a wajen aikinka, ba yadda za a ɗauke ka aiki, kana aiki ana biyan kuma kana yin fashi kuma kana yin latti kullum a makare, ko kullum kina zuwa a makare. Dole da haƙurin mutum duk yadda kake da shi, ko mahaifinka ne ya buɗe wajen aiki baka wannan, ba zai yi a ɗau abu a baka ko kuma ka samu abin da kake nema kake so ba. Aw tamna aka min al-khuruji, ko kuma zai iya hana ka ma fita gabaki ɗaya. Wal uthuru ala sharika haqiqi, kuma zai iya sa maka tsana wajen ka samu aboki na haƙiƙa. Fa inna tilka alamat, wa'annan lalle wa'annan alamomi tadullu ala annaka yajibu an tadkhula ba'd at-ta'dilat ala ruwatin hayatika. Lalle wannan ya zama tilas ka samu ƙwararrun likitoci, ka nemi shawarwarinsu su baka shawarin da ya kamata su baka a dangane da wannan matsala. Sai matsala ta uku, wato indama tusbihu ajizan an al, yayin da kake ta aikata istimna'i za a waye gari wato ba za ka iya yin wannan ba za ka iya yin fitar da wannan maniyan ba, ko ba za ki iya fitar da wannan maniyan ba.
Yufidu Dr. Kolohar, wato akwai wani ƙwararren likita shi ma sunansa Kohar Kohaler, sai dai a yi haƙuri da Allah, kun san sunayen arnan ne sai a hankali. Anna ba'd al-ashkhas mimman yumarisuna at-tasriya, lalle sashin wasu mutane sun kasance suna aikata istimna'i bi suratul ma'aruda, da wani hoto da aka nuna shi ko aka fituro da shi, bisti'mal nau'ul mu'ayyan, wajen amfani da wani nau'i wanda yake karara a bayyane, min mubharat da naqali nau'an mu'ayyan min mawad al-ibahiyya, suna bujur da shi suna halatta wannan abu. Da yawan wasu malamai suna halatta wannan abu. To yan uwa masu albarka, ko da a ce halal ne wannan aikata istimna'i, to jikin naka yana haddasa maka wata cuta wacce ko ka je asibiti ba za ka samu maganin ta ba. Ma harkati yadda ma'ayyana, tare da kuma motsawar hannu wanda yake yajiduna, wato yajiduna su'ubatin kabira, wanda zai iya samun wahala mai yawa fi i'adati takwini nafsi nau'i min al-muhfarati khilal ma jinsi haqiqi. Sabanin lokacin da zaka haɗu da matarka, ba za ka iya aikata komai a tattare da ita ba. Wani lokacin ana tun daga wasa mutum zai yi releasing, wani lokacin mutum yana sanya azzakarinsa zai kawo da sauransu. Istimna, yan uwa masu albarka, ina faɗa kuma ina ƙara faɗa kuma ba zan daina faɗa ba. Istimna yana da illoli da yawa da yawa. Za ku ga na dakata a baya ba komai ba ne saboda in ɗan sarara in ƙara bincike akan, saboda komai za a yi a yi shi da ilimi. To gaskiya istimna'i ya wuce tunanin mai tunani, kuma mutane da yawa, don har gajiya nake ɗaga waya ko kuma magana ta WhatsApp. A yi haƙuri, kun san ɗan adam ajizi ne, ba wai gajiyawa ne yi ba, sai dai yau da gobe sai Allah. Kuma ana nan ana ta bincike a riƙa fito da illolin don mutane wanda Allah ya jefa shi a cikin wannan matsala ya kalla, ya yi wa kansa da kansa wa'azi, ya daina kuma ya nemi magani. Wanda kuma ke sha'awa ya yi ƙoƙari ya nisanta. Allah kare mu. Sai matsala ta huɗu, kathirin ma tufakkir fil istimna, wato sai da yawa idan mutum yana yayi shiru ya zama shi kaɗai ne, to gaskiya zai riƙa yin tunanin to me zai yi, ya kamata ya aikata abu. Shi yasa ba a son mutum ya riƙa cika cikinsa da yawa. Ciki ana son abubuwa guda uku a tattare da ciki. Na farko ka ci, ka sha, sannan kuma ka bar wajen iska. Yawwa, Annabi sallallahu ya koyar da mu wannan. Kar ka cika cikin kana ci kana nishi kuma ka zo ka kwanta, babu yadda za a kayi wannan. Dole me za ka sha'awa za ta motsa maka, ko sha'awa za ta motsa maka. Shi yasa a tsarin maci ma ba kowane abu ne ya kamata saurayi maji ƙarfi mai jini a jika ko budurwa mai jini a jika a ce ta riƙa amfani da wannan abun, ba kowane abu ne. Ina fata an gane. Kamar dangin madara, su kayan gwangwani, abubuwa ne masu motsa sha'awa. Su wasu alawoyi duk bai kamata a ce wasu abubuwa ana wannan ba. Inda baka da aure, yayin da ka ci ka ƙoshi, dole za ka samu menene, wato nishaɗin da za ka je ka yi abin nan. In kana tsoron kuma ka faɗa zina, za ka iya tafiya ka je ka yi wannan abin. Haka ne mutane suna fakewa cewa kar a yi zina. To amma me ai ga aya nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Da haka da Allah mu kiyaye. Na'am. Wato na huɗu, kathiran ma tufakkir fil istimna, sau da yawa mutane suna tunani aikata istimna'i. Idza kunta da'iman mushtatin zihin, idan ya kasance ko da yaushe kwakwalwarka tana kai kawo, tana maka saƙa maka abubuwa marasa kyau, wato lihika afkari, wato kuma tana halakan maka tunaninka, min nau'in, daga wani nau'i, kaifa wa mata, yaushe, ta yaya kuma yaushe, satumarisu adatu sirriya lahiqan, yaushe zan yi ƙoƙari in yi wannan aikata istimna'in. Shi yasa ƙa'ida ta musulunci, kaka cika cikinka da yawa, ka yi ci ka sha, sannan ka bar wajen mai iska. Sannan kuma in za a kwanta, ka kwanta da ciki. In ma kana yi, ka daina ɗan uwa ko ki daina yar uwa. Sannan kuma ka kwanta da Allah ko ki kwanta da Allah. In an tashi ga in za a kwanta ga addu'ar da za a yi, in za a tashi ka tashi da addu'a, kuma kar ka zauna, kar ki zauna, domin tsakanin da asuban nan wani iska yana shigowa, shi ɗin kuma yana kai kawo. Sannan kuma zuciya tana riya maka aikata kaza, in kai kaza kana tashi kawai kai wanka ka fita. To duk wannan haɗari ne na menene? Na shaiɗan. Fa inna hadha, lalle wannan mu'ashshirun qawiyyun, wato wasu abubuwa ne da ake auna su ƙarara, mar'iyya, wanda ido zai iya ganin su, ala annaka tu'ani min sulukin sayyi'un haqqan, Cewa kai kana tsayuwa ne a tunani mummuna wanda kake tattare da shi. Yumkin an tashtamilu a arad adatu sirriya ma ne zamu zai iya yiwa a dunkule a ƙarƙashin wannan namba ta huɗu. Na'am. Wato zai iya yiwa a ƙarƙashin wannan namba ta huɗu mu bujiro da wasu abubuwa akan masu aikata istimna'i. Na farko akwai wato akwai dukha. Idan an ce dukha, ay da'afi aw adami qudra ala tawazin, wato rauni ko kuma rashin samun dama da iko akan ma'aunin ko girman ka. Kullum za kana daɗa ƙanƙancewa, kana ramewa, kana samun wasu abubuwa da yawa a tattare da jikinka. Wannan duk istimna'i za su iya bijiro maka kai tsaye in ma baka sani ba ko baki sani. To wa'annan alamun ga su nan guda bakwai na binciko muku. Sai na biyu akwai urku. Idan an ce urku, ay tashmilu su'ubatin nawm, zaka ji wahalar bacci. Duk mai aikata istimna'i yana da wahala ya samu bacci lokaci ɗaya, au qillatin nawm, kuma ƙarancin bacci, kaga da mutum ya kwanta sai ya tashi. Yawa, istimna'i yana kawo wannan. Sai na uku, a alama ghairu mubarraza, wato akwai cutuka wanda suke ba a bayyane suke ba, ka rasa me kai. Shine ai minas sada, akwai ciwon kai. Alamun muntashirin galiban ma yartabitu bil irhaq ash-shadid, yu'ani ba'd al-mardi ahyana min alam al-muzmin la yumkin tafsir masdaruhu bi isabati jasadiyya. Wato mutum zai riƙa jin wasu cutuka wanda ba a bayyane suke ba, kamar ciwon kai, ka ji nan kai, ka ji nan, ka ji nan, a ɗauka typhoid, malaria, a tasa. In kuma Allah ya samu tana da kwafan malaria ko typhoid, sai a ɗauka ko shi ne. In dai kana aikata wannan istimna, za ka haɗu da wannan ko za ki haɗu da wannan. Shine alama muntashirin, wato wani ciwo da yake yaɗuwa a jiki, galiban mafi yawan lokaci, mayar tabidu, abin da yake ɗauruwa, bi irhaq, wato da wani abu wanda yake shadidi, wato wani abu wanda yake mai tsanani, yu'ani ba'dul mardi, wanda ko da yaushe mutum zai da kukan cewa ba shi lafiya. An gane? Ahyana min alam muzmin, akwai wani da cuta ta zamani, sai ga typhoid ya zo ya haɗu da shi ko malaria, ka ta maganin malaria ko a ta maganin malaria da typhoid nan ko nan, ba wai aslan ba shi bane. An fahimta? La yumkin, ko da na Islamic kai, wato maganin typhoid da malaria, in ma ya tafi, to wannan matsalar tana nan. Na'am. Wato min alamin muntashin galin ma yartabi bi irhaqu shadid yu'ani ba'd al-mard ahyana, ko da yaushe mutum zai ga yana ta wato kukan cewa jikinsa ko wani ɓangare nasa yana ciwo, min alamul mazmin, wato ciwo na zamani haka, la yumkin tafsiru masdaru, wanda mutum ba zai iya fassara shi ba. A je a ta gwaje-gwaje a asibiti, a je ina, a je ina, a rasa gane kan ciwon wannan ciwon, kuma alhalin wannan abu yana aikata shi bai san cewa shi ya janyo masa ko shi ya haddasa masa ko shi ya haddasa mata wannan ciwo ba. Bai isa ba jasadi, saboda wannan cutar ta riga ta taɓa gangar jikinsa gabaki ɗaya, sai ya rasa nan ya ciwo yana ciwo, nan ya ci nan, nan ya ci nan. Sai na wato na huɗu, mashakil kalbi, mutum ya riƙa matsalar ciwon zuciya. Kai ba hawan jini ba, kai ba wannan ba, ga zuciyarka tana bugawa da sauransu. Kun san akwai bugawar zuciya wanda ake buƙata, wanda ake son ta buga. Akwai yanayin tsarin bugawa zuciya, sannan kuma akwai wacce istimna'i ke haddasa ta. Sai na biyar, itihabati ai alamu fil mafasil, wato kamar wasu cutuka na gaɓoɓi, kaga wata gaɓar taka tana ciwo ko gwiwarka ka ta sha a ce rheumatism ne, wato sanyin ƙashi, mutum ya ta shafa magani, masareza ne, waye ne, ya ta sha, ya sha, ya shafa, duk a banza. Saboda wannan maniyin na gaya muku a ƙwaƙwalwa yake, dole zai zo jikin mutum, ya zo har wato azzakarinsa ko kuma farjin mace. Don haka an riga an raba shi inda yake, kuma ba zai koma, sannan ba za a fitar da shi ba. Kuma ko duk wanda yake wannan abun, in zai fitar da wani abu, dole jikinsa zai mutu. Wannan jinin nasa ya riga ya wannan, tunda maniyyin asalin ɗinsa ai jini ne. Sai na shida, mashakil kulli, mutum zai iya samun kansa da matsalar ƙoda. Ka An ce sai an masa wankin ƙoda da sauransu, a rasa wani irin abu ne, me ya ci ne ya haddasa masa wannan. To duk yana taɓa wannan abubuwan. Sai na bakwai, at-ta'ab, wato gajiya. Kullum mutum ya zamanto shine a gajiye, ba aikin fari ballantana na baƙi, kullum yana da cikin kasala. Wa'annan abubuwa, 'yan uwa masu albarka, lallai mu ƙoƙari mu nisanta. Kuma da Allah idan an samu, kar a ɓoye, a yi ƙoƙari a sanarwa al'umma, a nuna masu, a yi sharing, a yi liking, a yi subscribing. Nan muka kawo wannan wato maudu'i mai albarka. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akan cutukan inda muka tsaya akan cutukan da suka shafi wato istimna'i, masturbation. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu dai gushe ba, muna ƙara wato tallata muku wannan mashahurin magani namu mai suna, mai taken wato Matan Kanawa. Yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi matsala da ta shafi wato ƙarfin maza. Kuma wannan magani ga wanda Allah ya sa ya tsinci kansa yana aikata istimna'i, ya yi aure, gaskiya ƙoƙari ya nemi wannan maganin, zai taimaka masa sosai da duk wasu matsaloli da suka shafi cikin azzakarinsa. Amma sai kana da aure, kana da aure ne kake istimna'i, kuma bayan ka yi aure ne, kafin ka yi aure ka aikata istimna'i, to da ka yi aure ka daina, kuma mun haɗa maka wancan maganin da muke haɗa, to za mu haɗa maka da wannan. Shi yasa tsarin da muke, in kana buƙatar magani, ba ma ɗaukan maganin direct mu baka, sai mun tambaye ka shekara nawa kai kana aikata istimna'i, kuma da wani irin abubuwa ne kake aikata istimna'i, da mai ne, da sabulu ne, akan katifa ne, da fulo kake yi, da brush kike yi, da cucumber kike sa a gabanki, da kendir ne, hannu kike sawa, 'yan yatsa biyu ne, ko ma menene, sai mun maki tambaya, sai mun maka tambaya. Kuma kar a ji kunya a yi bayani don mu san kalar maganin da za mu baka. Ina fata an gane, sai mun yi wannan bayani. Idan aka ba mu amsa a shekara ta 10, shekara ta 5, shekara ta 3, shekara 1, za mu san me za mu ba mutum. Kuma maganin istimna'i mafi ƙaranci muna ba da magani ne na wata 3, 6, shekara 1. Yauwa, saboda yana taɓa jini, ina gaya muku, yana taɓa ruwan jikin mutum. Za ga mutum fatarsa ta bushe. To in fata ta bushe, in mutum ya rashin lafiya, typhoid, malaria ya ƙone masa ruwa jiki, ba a ganin fata ta yunƙune? Ana ganin fata ta yunƙune. In an je asibiti ana ƙaruwa ko ba ƙaruwa? To haka shi ma istimna'i yana tsotse ruwan jikin mutum. Kaga fatan mutum ta yunƙune. Da haka dole za mu ɗora shi akan abubuwan da ya kamata ya ci, wanda zai ji ruwan jikinsa zai dawo, da jinin da jikin zai dawo, domin yana taɓa jini shi ma. Amfanin tambayoyin da muke don mu san kalar maganin za mu baka da kuma shawarin da za mu baka da kuma irin tsarin abubuwan da ya kamata ka ci da abubuwan da ya kamata ka ɗan nisanta in baka da aure. Domin akwai abubuwan da in ka ci dole zai su ƙara me sa maka sha'awa, ko za su ƙara sa miki sha'awar da me za ki je ki aikata ko za ka je ka aikata wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya kare mu. Amin. Kaga idan da ga abubuwan da kake yi, a'a ni malam iya hannu kawai nake amfani da shi, to mun san irin abin da ya kamata mu baka. Yau amma za a ga wasu saboda abin ya dame su ne ko me, ba sa son su faɗa, kuma a'a su kawai direct magani suke so. To dole ko asibiti ka je duk rashin lafiyanka, ƙarshe ma sai an maka test. Wani ma sai ka je ka sai yanki kati. In private ne kowa riga ya san tsarin komai. In gwamnati ne sai ka je ka sai kati ₦20 ko ka sai, akwai wanda suke bada abin nan, ko ka je littafi, dole sai dai ka ga likita, sai an maka test. To da haka don wannan yana Islamic, komai da tsari ya fi. Yauwa, ni ba na son ya zamanto cewa an ɗau magani an baka, ka zo bai maka ba, ka zo kana abun nan. Da wani ya zo da labarin mu sai ka iya ɗauka cewa mu macuta ne ko kuma a'a da sauran. Duk da dai akwai waɗanda zai zamanto cewa ba wai suna harka aka yi gabaki ɗaya ba, a yi haƙuri. Gaskiya in ta zo dole a faɗe ta. Yauwa, ka tsaya ka yi abu a ilmance. Yauwa, inda duk inda aka je baka da tunani, baka da fargaba, kuma Allah zai dafa maka cikin lamuranka. Yauwa, ina fata an gane. 'Yan uwa masu albarka, wannan maganin matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wannan matsala. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da yake warkarwa. Wannan kaɗan daga cikin na farko akwai yana sanya daɗewa wajen jima'i, yana ƙara ƙarfin azzakari, girma da tsawo, yana fitar da mataccen maniyyi, yana daidaita 'Ya'yan marina, yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiyar a jikin namiji, sannan yana sabunta ƙwayoyin haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin aikin da yake yi. Kun san ba kowane abu ne za a sa a ciki, duba da menene kwalin ƙarami ne. Ina fata an gane. Ga yadda maganin yake a ciki. Wannan shine kwalin maganin, 'yan uwa masu albarka. An gan shi, shine kwalin. Kun ga yadda yake? Kun gan shi? Kun ga yadda yake? Guda takwas ne a ciki. Muna ba da sari kuma duk inda ake za a kai. Muna da shi da yawa. Ga yadda kalar maganin yake a ciki. An gan shi? Kuma guraren da za a samu wannan magani mai albarka, wato gurare guda biyu ne. Ina faɗa kuma zan sake maimaitawa. Wato akwai nan Haɗeja Road, wato a kwanar kotu, akwai wani shago ana ce da shi Darul Ansar Islamic Chemist. Idan an je nan gun za a samu nau'ukan kalar magungunan mu, insha Allah. Ga yadda yake. Ɗan uwa mai albarka, za ka yi sati kana amfani da wannan, ya haura sati. Kofin shayin da za a samu kar ya gaza wannan. A ɗebi ciki ɗaya a zuba, ko wanda bai ƙarasa wannan robar ba, sai a zuba ciki ɗaya na wannan garin maganin, sai a garwaya a sha da daddare bayan an ci abincin dare. Za ka bani mama, za ka ma addu'a insha Allah. Maza kaɗai za su yi amfani da wannan, kuma masu aure. Yawwa, idan sannan sai kuma gu na biyu a nan, wato kasuwar 'Yan Kaba, akwai titi mai kwalta, kuna ɗan shiga ciki akwai wata plaza ana ce da ita Plaza Ɗan Sharu. Kuna zuwa nan insha Allah akwai wani shago na mai sunan shagon Shafi'u Ɗan Mama. Akwai kayan Islamic, akwai kuma cosmetic, wato kayan shafe-shafe na kwalliya na mata. In an je za a samu kalar irin waɗannan magunguna namu masu albarka. Sannan kuma bugu da ƙari akwai wani abun nake so in tallata wa 'yan uwa, wato mata. Wato akwai, saboda sakamakon mutane musamman 'yan mata ko zawara suna ɗan muna ƙorafi akan wato abin da ya shafi aure. Gashi nan shi ma wani turare ne muka haɗa. Gashi nan shi ma za mu iya ba da sari ga waɗanda suke so, ko ina kake kuma za a iya kai maka wannan. Gashi haka yake. Wato raƙumi da akala. Wannan magani zaki kamar farin jini, kwarjini, yana da matuƙar tasiri akan wannan abun. Yawwa, harkar kasuwa ne kake yi, ka riƙa turarawa ka shafa in za ka fita. Mace ma haka, a'a saurayi ne, tana neman miji ne ko na neman mata, musamman ma mata, to za ki ɗau wannan turaren in kin yi wanka da safe sai ki ɗan ɗibi kaɗan, sai ki sa garwashi, sai ki turara jikinki gabaki ɗaya. In ki turara jikinki gabaki ɗaya, sai ki ɗauki wannan ki shafa a sassan jikinki, ki shafa kuma a goshinki. Insha Allah za ki bani labari kuma za a ma addu'a. Wannan shi ma duk inda kake, duk inda yake za a iya baki. Mata suna amfani da shi, maza suna amfani da shi. Harkar kasuwa kake son Allah ya tara maka jama'a masu albarka, harkar kasuwa in Allah ya yarda za ka sha mamaki. Ke ma haka, kasuwa ce, a'a neman mijin aure ne, insha Allahu ta'ala za a yi ma addu'a kan wannan. Yawwa, wannan abun babu wani matsala in dai za a yi amfani da shi kuma a tsarkake niyya, a yi kuma addu'a. Domin duk abin da za a yi a sanya Allah Subhanahu wa ta'ala a ciki, insha Allah za a samu biyan buƙata. Wannan shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka, nan muka kawo wannan shiri mai albarka. Da Allah kar a manta a mana subscribing, a yi liking da share domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Sai abu ƙwaya ɗaya zuwa biyu, da Allah duk wanda ya kira waya ko ya magana ta WhatsApp ya ji ba a yi sauran amsa ba, ya yi haƙuri, abubuwa ne sun yawa, a yi haƙuri da Allah. Kuma in mun gani muna mai da amsa, da Allah a yi haƙuri. Kuma da Allah in za a yi tambaya, tambaya mai ma'ana.
Sannan kuma abu na biyu, da Allah 'yan uwa masu albarka, idan an samu, da Allah kar a ɓoye, a riƙa ƙoƙari ana tura al'umma, saboda babu shakka wannan matsala ta istimna'i gaskiya tana addaban maza da mata. La ta'addu wa la tahsa. Yawwa, tunda abu ne shi yasa Laraba suke ce da ita adatu sirriya. Babu wanda ya san kana yi. Kuna kwana ɗaki ɗaya da abokinka, ko tana kwana ɗaki ɗaya da 'yar uwarta, ta shiga cikin bargo ta lulluɓe, ko ta shiga banɗaki, ko ya shiga banɗaki, ba wanda ya sani abin da ake. Shi yasa Laraba suke ce adatu sirriya. To gaskiya abun yana da illa sosai, yana da illa sosai da sosai. Dole a yi ja hankali akan wannan, da Allah a kula. Wannan shine dai a taƙaice. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. Allah ya riƙo da shugabanninmu, ya sa su mana adalci. Allah ba mu ikon yi musu biyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.